أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala kuma ya ba malam dama halarta. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allahu muna fatan a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Daga farko muna taya dukkanin al'ummar musulmi na faɗin duniya gabaki ɗaya murnan zagayowar wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadan, da fatan Allah ta'ala ya sa muna cikin 'yantattun bayu a cikin shi kuma waɗanda za a karɓa ma ibadodinsu. Akar makalla, satin da ya gabata kuna mana karatu, shin ko akwai alaƙa a kan kisan da aka ma Usman, Khalifa Usman, da kuma sunnonin da kamar ya canza, ko akwai alaƙa tsakanin su? To sai zamanto ba mu kammala bahasin ba, lokaci ya yi halin shi. Bismillah kumala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Mujaddadan, kamar yadda Malam Mustapha ya ce, muna taya al'umman musulmi murnar shigowar wannan watan mai albarka, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda za su ribanci wannan wata ɗin da kowace irin riba da ake samu a cikin shi, ba don halinmu ba, alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, mun yi tambaya ce da babu shakka ga ma'abuta bincike da bin ƙwaƙwafin al'amurra, wannan tambayar za ta iya zuwa kwakwalwarsu. Mun yi ishara da nuni, wala Allah bahasin da muke yi yanzu ya zama abubuwan da wala Allah muke faɗa su zama sababbi, ko da unwanin shakalin yadda muka tsara su, wa illa ibarori ɗin da zantuka ɗin ga malamai ba baƙi ba ne. Illa kawai zai iya yiwa nan mutum yana karatu ya ga wannan zancen, a can yana yi ya ga wannan, amma bai tsaya ya tattara zantukan guri ɗaya ba.
Bale ya kai ga natija.
Wala Allah wanda zai taimaka mishi ya zuwa ga natija. Wannan abu na farko. Abu na biyu, na yi ishara da nuni da cewa wannan na ajiye shi ne saboda malamai da ɗalibai ma'abuta bincike, waɗanda za su iya zuwa su bincika, waɗanda za su iya amfani da ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su gurin tabbatar da abin ko korewa. Abu na uku, Malam Mustapha, na yi ishara da nuni da cewa wannan ba wai bincike na ba ne, ba ni ne na je na yi binciken ba na tattara ba, ni ina ɗarraha abinda wasu daga cikin malamai suka yi bincike, wanda kuma na aji ma kamar yadda suka aji ma malamai da ɗalibai, haka ni ma anan ina aji ma malamai da ɗalibai a nahiyar mu saboda su kalla, su duba, su tabbatar ko su kore. Malam Mustapha, a zaman da ya gabata, a bisa tsarin da muka kawo na zantuka na wasu daga cikin magabata, yana ishara da nuni da cewa kisan Khalifa Usman ba wani abu ne da La aƙalla yanayi da kuma waɗanda suke a wannan lokacin ya auku suna danganta shi da addini.
Na'am.
Ba wani abu ne kawai da ya shafi siyasa zalla ba.
Na'am.
So mun yi ishara da nuni a zaman da ya gabata cewa a abin da ya shafi kisan Khalifa Usman za mu tarar da akwai zantuka guda uku.
Na'am.
Zance na farko shine wanda ya kalli kadiya din sama-sama, alhaku wal insafu. Kawai ya nuna cewa wala Allah wani lokaci zai ce ma ba wani sahabi a ciki, ba ɗan sahabi a ciki.
Na'am.
Yana ƙoƙari ya nuna wasu mutane ne da ba su da kima, ba su da daraja a addinin musulunci, su suka zo suka yi wannan aiki din.
Na'am. Su suka taru suka yi aikin.
Ba tare da kuma ma'al asafi shadid ya zo ya ɗaura duk zantukan da malamai suka ruwaita a teburin bahasi ba, ya yi musu bahasi na Allah da annabi ba.
Na'am.
Kawai sai ya wadatu da cewa in sahatta abir za mu iya cewa wani bahasi ne na atifa, wani abu ne da ya dace, yana ganin kawai abin da ya kamata a ce shine wasu mutane ne da ba su da alaka da addini, wala Allah ma ya ce musu tsinannu ko Allah ya tsine musu, ba su da uzuri da abubuwan da zaka ji malamai suna ta faɗa.
Na'am. Na'am. Sosai.
Kashi na biyu shine suka ce la, ba wani abu ba ne fa da wasu mutane tsinannu suka yi ba, la suna da madogara. Illa madogararsu suna ganin yanayin gudanarwa ne na Khalifa Usman, musamman abin da ya shafi ɗora 'yan uwan shi akan dukiyar al'ummar musulmi.
Na'am. Ne, na'am. Musulmi, na'am.
Wannan kuma wani abu ne da muka kalle shi bai kamata a kashe Khalifa Usman ba.
Na'am.
Wannan ɓangare na biyu. Bangare na uku suka ce la, kadiya ɗin mu ba mu ce wai ba tsinannu ba ne waɗanda suka yi wannan aikin ba.
Na'am.
Ba mu ce kuma aikin da suka yi daidai ba ne, amma ba haka kawai suka yi aiki ɗin ba.
Suna da wata madogara.
Sun jingina aikin nasu ya zuwa ga addini ne, amma wannan baya nuna mun kore ra'ayin malamai na biyu masu cewa yana da alaƙa da kila cewa Khalifa Usman ya ɗora 'yan uwan shi akan arziki al'ummar musulmi.
Na'am. Na'am. Uwan shi ne, na'am. Na'am.
Suka ce ba mu kora wannan ya zama ya taka rawa ba, amma shi kaɗai wannan in muka kalli zantuka da malamai suka ruwaita, ba kuma zantukan mutum ɗaya ba, ba kuma malami ɗaya ba, za mu kai ya zuwa ga yaƙini cewa mas'alar ta wuce haka.
Na'am. Bai isa ya zamanto dalili ba. Na'am. Na'am.
Ƙari akan in muka kalli ya aka yi mu'amala da Khalifa Usman ɗin na farko, na biyu bayan rasuwar, kafin rasuwar shi a lokacin da ake so a kashe shi, na biyu bayan rasuwar shi ya aka yi mu'amala da shi.
Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna cewa ra'ayi na farko wani ra'ayi ne da hankali salimi da bincike ba zai yarda da shi ba, kamar yadda ra'ayi na biyu wannan kawai bai isa ya zama dalili na yin wannan aikin ba.
Na'am.
Yan uwa masu kallon mu, na so ya zama wannan bahasin tun a zaman da ya gabata alhaku wal insafu na gama da shi, ban so ya kawo ni a nan ba.
Ya zama mun kammala shi, na'am.
Saboda haka ni ba wai da abin da suka faɗa zan faɗa ba, lala zan faɗi wasu kanun labarai ne na abubuwan da suka faɗa.
Na'am.
Sauran bincike malamai sai su ƙara yi, ko wala Allah ko da iya waɗanda muka faɗa ne wani yake ganin akwai iskali da gyaran fuska, wala Allah zai iya bijirwa da iskalat ɗin.
Wato mai so ya je sosai.
Idan iskalat ɗin waridai ne, alhamdulillah, ba waridai ba ne, wala Allah sun ba da amsa, sai ya zama cewa mun bijiro da amsar da suka bayar, sai ya zama an yi muƙayasa.
Na'am. Na'am. Da suka ba da sosai. Na'am.
So wannan ƙari akan sahabbai da su waɗannan malaman suka kafa hujja da abin da aka nakalto da gare su, wanda kuma da abubuwan da muka faɗa malaman tarihi ne na Ahlus sunna suka ruwaice su.
Na'am.
Akwai wannan ibara ɗin mai namba 1366, yake cewa anna Abdullahi ibn Mas'ud hina alqa mafatih baitul mal ila al-Walid ibn Uqba qala man ghayyara ghayyara Allahu ma bihi wa man baddala askhata Allahu alayhi wa ma ara sahibakum illa wa qad ghayyara wa baddala aya'zalu mithla Sa'ad ibn Abi Waqqas wa yuwalli al-Walid wa kana yatakallamu bikalamin la yada'uhu wa huwa inna asdaqal qawli kitab Allah wa ahsanal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathin bid'atun wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalala fin nar.
Na'am. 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 Fatallahu alaihi. Na'am. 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 Na'am.
A zaman da ya gabata mun ruwaito Abinda Imam Ali alaihi salam malamai suka naƙalta, suka ce Imam Ali ya gaya ma Khalifa Usman kafin a kace Khalifa Usman. Mun naƙalto abinda suka ruwaita, suka ce Zubairu ya faɗa. Mun ruwaito wanda Dalha ya faɗa. Yanzu ga na Ibn Mas'ud, wanda la akalla za a iya cewa su ne manyan sahabbai. Ni ba na cewa wai dan ilalla sun faɗa ko ba su faɗa ba, lala, wannan bahasi ne a teburin bahasi, malamai su zo su tabbatar ko su kore.
Sun faɗi ko su faɗi ba, Na'am.
Yawwa. So wannan malamin yake cewa hakika Abdullah dan Mas'ud a lokacin da ya kai mabuɗan baitulmali zuwa ga Walid ibn Uqba, zama ya bashi, qala, yana cewa: man ghayyara ghayyara Allahu ma bihi wa man baddala askhata Allahu alaihi. A dunkule, wanda ya canza ya jirkita zai zama cewa ba zai ribanci wannan canzawar da jirkitawar da ya yi ba. Wannan kaga yana faɗin ka'ida a sunnar Allah, lokacin da ka yi ma addini karan tsaye, mutum ba zai girbi kyakkyawan girbi da wannan ba.
ba.
Sai ya ce: wa ma'ara sahibakum illa wa qad ghayyara wa baddala. A ra'ayina ba na ganin ɗan uwanku, abokinku, face mutumin da yake gayyara ya canza, wa baddala, ya baddala. Ya ce yanzu zai cire irin Sa'ad ibn Abi Waqas ya sanya Walidu a matsayin shugaba. Wannan kaga za a iya cewa a wannan canzawa da gayyarawa ba dole lalle ya taimaki waɗannan malaman da suke cewa yana da alaƙa da addini ba. Malamin sunan yake cewa Ibn Abbas ya kasance yana faɗin wata magana da ya ƙi barin wannan magana ɗin.
Yana maimaita ta.
Yana maimaita ta. Wace irin magana ce yake faɗa yake maimaitawa? Inna asdaqal qawl kitab Allah. Mafi gaskiya zance shine littafin Allah. Mafi kyawun shari'a shari'ar manzon Allah. Sharrin al'amura sababbin al'amura da aka ƙirƙira. Duk wani sabon abu da aka ƙirƙira biɗa ne. Kowace irin biɗa bata ce, kowace bata tana wuta. Wannan yana nuna Ibn Mas'ud bina'an akan wannan ibara din da wannan nasi ɗin yana ishara da nuni mas'ala ɗin fa tana da alaƙa da wa Illa bayan da za a iya kira ta da biɗa.
Tana da alaƙa da addini. Sosan gaske.
Wannan ibara ta huɗu daga cikin dalilan da waɗannan malaman suka yi ishara da shi, wani malami ne ya rubuta? Ansabul Ashraf, marubucin littafin Ahmad ibn Yahya dan Jabir al-Bulazari, wafatinsa shekara ta 279. Ta hakikin Suhail ne, bugun Darul Fikir ne, Beirut, ɗaba'a ta farko shekara ta 1417, wanda ya daidai da 1996. Littafin yana da juzi'i 13, juzi'i na biyar, shafi na 524. Wannan zai zama musu ƙarina wurin ƙarfafa abin da suke faɗa. Ibara ta biyar, wanda kaga duk waɗannan da waɗannan malaman suke nakaltuwa duka manyan sahabbai.
Manyan sahabbai ne, sanannu ne.
Sanannu ne a duniyar.
Balma suna cikin sabiquna lawwalun.
Wani manya-manyan sahabbai.
Sosai.
Sahabi na biyar a jerin yadda muka kawo shine Ammar ibn Yasir, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisai ya yi ta maganar akan Ammar da falalar da Ammar yake ɗauke da ita, waɗanda kuma hadisan malamai sun yarda da ingancinsu. Wannan malamin yake cewa a lokacin da aka je yaƙin Siffin, Ammar ya tashi ya yi magana. Ku haska mana ibarar shi. Yake cewa: qama Ammar yawma Siffin فقال: انهضوا معي عباد الله إلى قوم يزعمون أنهم يطلبون بدم ظالم. Wani ibara yace zalimin li nafsihi. إنما قتله الصالحون المنكرون للعدوان الآمرون بالإحسان. فقال: هؤلاء الذين لا يبالون إذا سلمت لهم دنياهم، ولو درس هذا الدين لما قتلتموه؟ فقلنا لإحداثه. Wannan ibara din yake cewa a lokacin yaƙin Siffin, Ammar ya tashi yana ce ma mutane: ya ku bayan Allah, ku zo mu tafi. Ina za mu tafi? Ya ce ila ƙaumin, zuwa ga wasu mutane, da suke riya suna neman jinin Khalifa Usman. Kaga ya shi a wannan ibarar, Ammar yana so ya ce ƙarya suke yi. Ba jinin Khalifa Usman suke nema ba.
Kawai dai akwai wani abu dai da suke so su
Akwai wani maslaha, musamman ma wasu daga cikin jagaban neman jinin su ma sun faɗi irin waɗannan zantukan kan Khalifa Usman.
Daga baya ne suka komo daga maganan su.
Daga baya ne saboda masalihun kansu suka dawo suna cewa wai suna neman jinin Usman. Yake cewa inna ma qatalahu, kamar yadda wannan malamin sunna ya ce, su wane ne suka kashe Khalifa Usman? Wannan malamin sunnan ya ce Ammar ya ce as-salihuna, bayan Allah ne na gari. Kaga ba irin yadda ra'ayi na farko yake nuna muna ba, wasu mutane ne da addini bai dame su ba. Wasu mutane ne da ba mutanen kirki ba, wala Allah kafirai yan wuta.
To kaga ga Ammar shi kuma yana faɗin salihan ba.
Almunkiruna lil udwan, waɗanda ba su yarda a wuce gona da iri ba. Al'amiruna bil ihsan, suna umarni da kyakkyawan abu ne. Ya ce waɗannan, saboda haka waɗannan mutanen masu cewa suna neman jinin Khalifa Usman, su fa ba abin da ya dame su, matuƙar duniyar su za ta yi kyau, to ko da wannan addinin ya lalace ba abin da ya dame su. Saboda haka sai suna ce muna lima qataltumuhu, me yasa kuka kashe shi? Yace fa kulna, mu kuma muna ce musu la ihdasihi, saboda ya zo mana da baƙon al'amari.
Na'am, ya ƙirƙiri wani abu cikin addini.
Ya ƙirƙiri wani abu wanda mu addinin mu ba mu san da shi ba. Wannan kaga ibarar tana ƙara
Tana ƙarfafa maganan wannan ɓangare na uku
maganar wannan ra'ayin na uku. Wannan wani malami ne ya faɗi wannan magana ɗin? Sharhu Nahjil Balaga, marubucin littafin Ibn Abil Hadid ne, Mu'tazili, wafatinsa shekara ta 656, ta hakikin Muhammad ne Abul Fadl Ibrahim Bagudaru Ihya il Kutub al Arabiyya ne. Littafin yana da juzu'i 20, juzu'i na 5, shafi na 252. So da yawa an yi magana ya Ibn Abil Hadid, jahilai sukan ce wa Ibn Abil Hadid dan Shi'a ne. Kalla, Ibn Abil Hadid ba Mu'tazili ne, Mu'tazilawa kuma ba in Shi'a ba ne.
Dan Shi'a ne, Sosai.
Illa kawai sai in wata ma'ana sabuwa ce da aka ƙirƙira ma Shi'anci.
aka ƙirƙira ma Mu'tazilanci.
Wannan kuma kaga ba iya Ibn Abil Hadid suka shigar da wannan sabuwar ma'anar ba, su Imamun Nisa'i, su Hakimin Naishaburi, da sauran malaman da muka bubbuga misalsalai da sun maida su 'yan Shi'a.
Duk sun maida su 'yan Shi'a. San gaske.
Wannan kaga wannan wani sabon al'amari ne. Wannan kaga abinda Ammar aka ce ya faɗa. Na gaba shine abinda ɗaya daga cikin waɗanda yana cikin jagaba a gurin neman jinin Khalifa Usman ya faɗa. Ƙari da abinda suka ce Nana Aisha ta faɗa. Malam Zuhuri yake cewa akwai lokacin da Khalifa Usman ya zama cewa ya yi tasarrufi da dukiya al'ummar musulmi. Wannan ya janyo cewa wasu surutu ya tashi a kai. A lokacin da labari ya tarar da Khalifa Usman cewa lallai al'ummar musulmi suna cece kuce akan wannan al'amari ɗin, sai ya tashi ya yi jawabi. A jawabin shi yake cewa wannan dukiyar Allah ce. Ina ba dukiyar Allah wanda na ga dama, kuma ina hana wanda na ga dama. So duk mutumin da ya zama cewa Allah ya turmuzar da hancin shi, zai zama shi ne wanda yake yin irin wannan magana a dunkule. Ammar ya tashi ya ce ni wala ina cikin waɗanda aka turmuzar da hanci na.
Bawan Allah.
Wannan ni ina cikin waɗanda ban yarda da abin da aka yi ba. Wannan malamin ya ce Khalifa Usman sai yake ce mishi kana da ƙarfin hali da jur'a, ya kai ɗan Sumayya. Wannan yasa Khalifa Usman yasa aka yi mishi bulala har ya suma, da wannan malamin ya ce. Ammar yake cewa wannan ba shi ne farkon a azabtar da ni ba saboda na faɗi gaskiya ba. Bayan ya farfaɗo. A wannan lokacin bayan ya farfaɗo, sai na Aisha ta fito da gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da takalman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da rigar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta nuna ma al'umman musulmi. Thumma qalat, sannan ta ce, a taimaka haska mana wannan ibarar, gashi nan da jan rubuti. Ma asra ma taraktum sunnata nabiyyikum. Wa qala Amr ibn al-As hadha minbaru nabiyyikum Wa hadhihi thiyabuhu. Wa hadha sha'ruhu. Lam yabla fikum. Wa qad baddaltum wa ghayyartum.
Ya Allah.
Fa ghadiba Uthman hatta lam yadri ma yaqul. Bayan Ammar ya ce ba a taɓa, ba yau aka saba azabtar da shi Wannan shine karon farko ba.
ba karon farko ba.
Nana Aisha ta fito da rigar manzon Allah, da takalman manzon Allah, da kayan manzon Allah, da gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sun qala, sannan take cewa ban san abin da ya fi sauri a gurin ku ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana tafiya ko ka aje sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana nuna Nana Aisha anan tana nuna wata kadiya ce da tana da alaka da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amr ibn al-As yake cewa wannan ga membarin manzon Allah, ga rigar manzon Allah, ga gashin manzon Allah, bai rudugugege ba, bai lalace ba a cikinku, amma kun canza, kun jirkita. Fa ghadiba Uthman. Wannan malamin sunna yace sai Khalifa Usman ya yi fushi, bai san ma abin da zai faɗa ba. Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa wannan kadiyar kadiya ce da tana da alaka da addini. La aƙalla ko da wai ta mahangar masu zantukan ne, amma hangar su matsala ce ta menene? Ta addini.
Sosai.
Wannan a ina ya zo? Ansabul Ashraf, wannan littafin dai da muka yi ishara da nuni na Balazari ko Bulazari, wafatin sa shekara ta 276. Kaga ba malamin yanzu ba ne. Wannan littafin ne dai da muka karanta ɗazu a juzi'i na 5, shafi na 580. Malam Mustapha, idan muka zo ibara ta gaba da waɗannan malaman suka kafa hujja da ita, shine cewa akwai lokacin da aka samu wani matashi daga garin Sham ya zo, in sahhat ta'abir, yana ta surutai da babatu, in sahhat ta'abir, kamar yadda zahirin ibara yake nunawa, wanda akwai buƙatar kaga waɗanda suka san me ya auku a gurin su gaya mai wannan zaƙalƙalewar da kake yi fa ba yanda al'amarin kake magana a kai ba.
ya faru ba
Wannan daga nan wannan waɗanda suke a gurin al'amarin ya auku yake ce mishi, ko haska mana ibara. Faƙala lahu Hashim: wama anta wa ibn Affan? Innama qatalahu ashabu Muhammadin
sallallahu ta'ala alaihi wa alihi
wa abna'u ashabihi wa qurra'un nasi hina ahdatha al-ahdath wa khalafa hukm al-kitab wa hum ahlu ad-dini wa aula bin nazari fi umurin nasi minka wa min ashabika.
tofa tofa An gama.
Wannan Hisham ɗin yake cewa wannan zaƙalƙalewar da kake yi, ka san akan suwa kake magana? Me alaƙar ka da Khalifa Usman ne? Inna ma qatalahu ashabu Muhammadin. Ka san ko suwa suka kashe Khalifa Usman ɗin da kake zaƙalƙalewa? Ya ce mai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Wa abna'u ashabihi, da 'ya'yan sahabban, wa qurra'un nasi, da makarantan al'umma. Me yasa? Hina ahdasa al ahdas, a lokacin da ya zo da abubuwan da suke ganin baki ne. Wa khalafa hukumar kitab, ya saba ma hukuncin Qur'ani. Ya ce wa hum ahlud dini, alhali su waɗannan da suka yi kisan ba fa wasu mutane ne da ba su san addini ba, ba fa kafirai ba ne ba, ma'abuta addini ne, kuma su ne suka fi cancanta su duba al'amarin mutane. Sun fi ka cancanta, sun fi mutanen ka da ka kira su cancanta a wannan aikin. Su wane ne ja gaba a gurin kawo ka anan? Da sunan kuna neman jinin Khalifa Usman.
Na'am, waɗanda suka yi aikin sun fi ka, sun fi su.
Sun fi ka, sun fi su cancanta da su yi magana menene al'amarin abin da ya shafi al'amarin mutane. Kai al'amarin al'umma da al'amarin addini bai dame ka ba. So kai awa a wannan matsalar da zaka zo ka yi magana. Wannan ibara din tana nuna matsala na farko, matsala ce da tana da alaka da addini.
Da addini sosai.
Na biyu kuma yana faɗin abin da Yanzu in Shi'a suna magana, za a ce kuna maganar bayan Allah ne, waɗanda suka kawo mana addini sun fi ku ganewa, sun fi ku cancanta. Wallahi Maulana, je ka bincika. Eh wallahi, mutanenmu, ka san ma mu mutanenmu sa'ar da suka yi waɗanda suke jagaba a kisa ɗin da cewa ba za a binne Khalifa Usman a cikin makabarta al'ummar musulmi, wallahi su suka kai musulunci Afirka.
Sosai. A cikin Baki'a ba, na'am.
Eh, a je a bincika, malam.
Sosan gaske.
Wallahi su suka kai musulunci Afirka. Su wa suka kai muna musulunci?
Sosai.
Yan Shi'a suna fara magana, ku ce waɗanda suka kawo muna musulunci za su kawo musu hargido. Wallahi Maulana, duk malamin da ya ce waɗanda suka kashe Khalifa Usman da jagaba kafirai ne, akwai buƙatar ya sani musuluncin shi, in dai dan Afirka ne, wallahi kafirai suka kawo mishi shi.
To wallahi shi binci musuluncin shi. Saboda su waɗanda suka yi wannan aikin sosai.
Waɗannan dai da suka yi kisan, suka ja gaba cewa ba za a binne shi a makabartar al'ummar musulmi ba, su suka kai musulunci Afirka, malam.
Sosan gaske.
Wallahi su suka kai shi.
Kun ga wannan wani sabon aiki ne mai zaman kanshi.
Wallahi malam, kilau sai ta jawo bau. Wallahi wallahi in Shi'a sun zama kafirai saboda sun ce a yi bahasi akan sahabbai, wani kafiri ne, waɗanda suka kawo mana addini, wallahi kai ma ka kafirta masu kawo waɗanda suka kawo mana ka addinin.
Wallahi.
Wallahi akalla ka bari waɗanda ba waɗannan sahabban suka kai musu addini ba su yi magana.
Sosan gaske.
Amma dai ɗan Afirka bai da wannan bakin.
Sosan gaske. Bai da ta cewa gaskiya.
Bai da wannan bakin.
Bai da ta cewa.
Allahumma illa sai in zai zo ya yi bahasi ne na Allah da Annabi, ya yi isbati, in ma zai ce sun yi kuskure ne, ya ce sun yi kuskure.
Na'am. Na'am.
Lokacin da ya tabbatar sun yi kuskure, ya buɗe wata ƙofar cewa fa yanzu za a iya bahasi akan kowa.
Akan sahabu sosai. Tunda su waɗannan da suke so ya yi bahasi a kansu su ne na gaba.
Wanda ya so sahabbai ne, bal addinin shi da yake akai su suka kai mishi ɗan Afirka.
Mhm, mhm. Tabbas.
Wannan yana nuna ya buɗe ƙofa.
Sosai.
Matuƙar ya ce la babu ƙofa, kowa radiyallahu anhum ne, dole waɗannan ya ce musu radiyallahu anhu, kuma a gobe kiyama a gurin Allah suna da lada, sun kashe khalifa manzon Allah.
Anhum. Eh, radiyallahu anhum sun kashe radiyallahu anhum.
Wallahi malam, dole ya ce suna da lada, ko da ko wannan mugaladar da suke yi su ce suna da lada ƙwaya ɗaya, ijtihadi suke, suna da lada ɗaya.
Na'am. Mhm. Lalle.
Wannan yana nuna kashe khalifan manzon Allah lada ake samu, malam. Malakun kaifa tahkum, ɗayan biyu, ko dai ya zama kashe shi daidai ne, ko ya zama ba daidai ba ne.
Sosan gaske.
Amma bayan da za a yi kashe shi ya zama ba daidai ba kuma Allah ya ba da lada. Wannan wani irin Ubangiji ne?
Na'am.
Kuma wannan kawai ga sabiquna lawwaluna ne.
Gaskiya.
Wallahi Maulana, kana dan ƙaramin kuskure yanzu malaman nan za su fitar da kai addinin musulunci.
Yanzu za a ba mutum waje.
Wallahi za a ba shi kafin a kai shi wuta, a kai shi cikin wuta, Malam Mustafa, a ce Allah ba zai gafarta mishi ba.
Eh, sosai. Na'am.
Wani lokaci ma su ɗauki doka a hannunsu.
Mhm. Sosai. A ce kawai jinin shi ya halatta.
Jinin shi halatta mana. Wanda ba ma kawai jinin shi halatta ba, wanda ya kashe shi yana da masauki aljanna. Wallahi Allah zai ba shi hulal ne guda 100 ko 103 da 13 ba da kusa.
Aka kala.
Amma su magabata in suka yi lala, wallahi su su kashe kuma Allah ya ba su yan hulal ne, Malam Mustafa.
Hajja. Mala, ana ce mana minti ɗaya insha Allah.
To Malam Mustafa, insha Allah.
Ban san ba za ku kammala ko mu je.
La mushkila, lokacin hutu yayi, mu tafi, mun dawo sai nuna ibaran malam insha Allah.
To insha Allah za mu je hutu wanda insha Allah. Masu kallonmu masu daraja, da fatan ana tare da mu a cikin wannan bahasi na Muleka Mu Gani. To insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo insha Allah malam zai kammala mana wannan bahasi. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Marhaban da maulidin Ali.
Marhaban da maulidin Ali.
Ubangijin mu al'ali, warwaran dukan kulli, yarda na baje koli, magana akan Ali, domin a gane wane ne Ali.
Ali. Ali. Ali. Ali. Marhaban da maulidin Ali.
Rabu ruwan salatanka, ka yi shi kan masoyinka, Almustapha amininka, da ‘yan gidansa tsarkaka, Hassan Hussein Zahra'u Ali.
Ali. Ali. Ali. Ali. Marhaban da maulidin Ali.
A gaida makusantansa, masu isa irin tasa, a so su ne faladansa, a bi su ko umarninsa, dukan mabi na biya riƙe Ali.
Ali. Ali. Ali. Ali. Marhaban da maulidin Ali.
To ni fa kar ku zarge ni, Aliyu na riƙe tsani, da shi kaɗai nake joni, da shi fa na yi imani.
Ali. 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 Ali.
Ƙofar na biyu wane ne? Ali.
Marhaban Ali.
A matsayin da an bashi, idan akwai ya tamkar shi, to wani sai ya kawo shi.
Ali. Ali. Ali.
A gunmu daga manzo sai Ali.
Marhaban da maulidin Ali.
Shi dan uwan ma'aiki ne, A nasaba ƙaninai ne, Gashi mijin ɗiyatai ne, Gashi wasi na manzo ne, Ko daga nan ina tamkar Ali.
Ali. Ali. Ali. Ali. Marhaban da maulidin Ali.
Ni sai na rasa mai zance ga wanda Mustapha ya ce, Abin shi ne kawai dace, da ni da Ali ƙauna ce.
Ali. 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 Ali.
Allah ka yassaran waƙar Ali.
Marhaban da maulidin Ali.
Gabas da yamma na duba, kudu arewa na duba, ban samu mai kamar shi ba, A haihuwar cikin Ka'aba, A Ka'aba ka haifi Imam Ali.
Ali. Ali. Ali. Ali. Marhaban da maulidin Ali.
An haifi Ali mai tsafta.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, kun karanta mana wannan matani kafin ku nuna mana inda ya zo, sai zamanto mun tafi hutu. Bismillah ku.
Malam Mustapha, wannan ibarar da muka karanta ya zo ne a cikin a haska mana sunan littafi ɗin Tarihu Tabari. Marubucin littafin Muhammad Ibn Jarir al-Tabari ne, Abu Jafar, bugun Darul Kutub al-Almiya Beirut ne, bugu na farko, shekara ta 1407. Littafin da muka yi amfani da shi yana da juzi'i 5, juzi'i na 3, shafi na 94. Wannan ibara ɗin yana daga cikin abubuwan da su waɗannan malaman suka ƙara ƙarfafa wannan ra'ayin da suke cewa lalle ya kamata a zo a yi ma matsala ɗin bincike na ilimi ba tare da ta'assubanci ba ko aɗifa ba. Sai ya zama an yanke hukunci, ma mutum hukunci zai na asasi, in kuma zai kai ya zuwa ga natija ce, ya zama ya kai da natija ala basira. Wanda kuma babu shakka, 'yan uwa masu kallon mu, wani lokaci so da yawa in ana irin waɗannan zantuka ɗin, wasu sukan ga kamar ta da zaune tsaye ne ko kuma wani abu ne da bai shafe mu ba, wanda sai mutum ya fara bincike ɗin zai gano cewa eh, da gaske ya shafe shi ko bai shafe shi ba.
Sosan gaske.
Saboda yanzu a lokacin da muka zo muka ce lallai waɗannan da suka yi wannan aiki ɗin kafurai ne
Tofa.
kuma ba daidai suka yi ba, wannan yana nuna addinin da aka kawo Afirka, tunda waɗannan kafiran muna addini.
su suka kawo shi Sosai, na'am.
Wannan la aƙalla ko da a matsayin tsammani ne, akwai tsammanin sun haɗa muna addinin gaske
Da wanda yake ba na gaske ba.
La aƙalla.
Sosai.
So muna da buƙatar mu tantance mu gano wanne ne addinin manzon Allah na gaske wanda suka kawo muna, wanne ne kuma kafircin Aka cakuɗa.
wanne ne kuma kafircin da aka cuɗa da shi.
Har yanzu wannan da suka kawo muna muke yi, ko kuma la ci gaban zamani ya kawo, Allah ya taimake mu mun aje wanda suka kawo mu na ɗauki wanda ba nasu ba.
Na Allah da Annabi.
Wannan a tashin farko za ka iya ganin matsala ce mai sauƙi, tarihi ne wannan, ta da zaune tsaye ne. La la la, waɗanda suke bincike, musamman 'yan boko, sun san lokacin da ka fara binciken matsala ɗaya, matuƙar mutum bincike yake yi, ba zai ƙara binciken shi ba fa sai ya tarar da matsaloli sun kai guda 100 ko sama da 100 da yake buƙatar amsa.
Ƙaruwa suke yi.
Ƙaruwa suke yi. Shi yasa suke cewa ta haƙiƙi da bincike ba wani abu ba ne, wani abu ne da yake zagayawa. Matuƙar ka ɗora alƙalamin ka za ka yi bincike, sai ka tarar da matsala ta kai 100 da kake neman amsa.
Sosai.
Lokacin da ka gano wannan amsar, ka tarar da 100 A 100 ɗin za su sake buɗe ma wata alamar tambaya.
to kuma wata ta haifu.
La aƙalla mu ce 90 ko 100 ko sama da 100 wanda kake buƙata amsa.
Bal fiye da hakan ma
Duk lokacin da ka buɗa, amsa kake buƙata. Duk lokacin da ka buɗa wannan kuma ta wannan ne za ka iya samun yaƙini.
Sosai.
Amma lokacin da ka kulle ka ce kar a bincika, wannan ba yana nuna ka warware matsala ba fa.
Bal ma wata aka haifa.
Wallahi ba, wannan yana nuna addinin ka, ka san me kake yi, kirdado ne, ala gafarta malam.
Sosai.
Wallahi ba ala basira ba. Kuma wallahi yan uwa masu kallon mu, ai haƙuri. Duk mutumin da yake tsoron binciken ilimi, Wallahi tallahi ya sani ko bai sani ba, addinin shi a saman iska ya gina shi.
Sosai.
Kawai barazana yake yi ne. Wa illa wanda ya gina addinin shi akan tubali na asasi, wallahi baya jin tsoron bincike.
Akan hujja da dalili. Na'am. Sosai. Bal ma ya fi gamsuwa da a zo a bincika.
Yanzu misali, muƙaddara akwai ma'aikata ta aiki, akwai masu satar kuɗi da alƙalami, akwai mutumin da ya sani tun da yake a wannan ma'aikatar bai taɓa satar kuɗi naira 5 ba.
Na'am. Sosai. Sosai. Ko kwandala ba. Na'am.
Sai aka zo aka ce ga kwamitin bincike ya zo na waɗanda ya saci kuɗi. Dan Allah, me yasa yake jin tsoro?
Wallahi hankalin shi kwance, bai da matsala.
Hankalin shi a kwance, wala zo a bincika.
Sosai.
Za ka gan shi ja gaba gurin cewa menene, wallahi ya zo a bincika.
Na'am. Sosai.
Ka gina addininka akan dalili da hujja.
Mhm.
Kana ganin daidai kake, me yasa kake jin tsoron a bincike?
Sosai.
Me yasa kake jin tsoron a saurari wani?
Mhm.
Me yasa kake amfani da kufuru, shirku, bid'a? Zo baje ilimi, zo baje ilimi.
A'a, a bari a yi magana a tabbatar. Sosai.
La akalla ba duk mutane ne suka taru ba sa son gaskiya ba.
So, dole akwai.
Ba duk mutane ne shaƙiyai ba.
Mhm.
La akalla za a samu masu son gaskiya.
Mhm. Mhm.
Iya mai son gaskiyan nan, ko da mutum ɗaya ne ka amfanar da shi, wannan ka sauke takalifinka.
Na'am.
Dama wai ce ma dole sai ka shirya da mutane ga baki ɗaya.
Sosan gaske.
Manzon Allah ma an gaya mishi lasta alaihim innama anta muzakkir.
Bi musaitar. Muzakkir.
Amma duk mutumin da yake jin tsoron a yi bahasi, wallahi tallahi addinin shi ko ya sani ko bai sani ba a saman iska yake.
Na'am. Na'am.
Bai gina addinin shi akan asasi ba.
Mhm.
Wa illa ka gina, ala gafarta malam, barin al'umma annabi su numfasa, bar su yi bahasi.
Mhm. Sosai.
Illa kawai za ka zo ka ce mu yi bahasi na girmamawa, banda zagi, banda kafirtawa.
Na'am.
Zo sauke, faɗi abin da ka fahimta, ya dace da abin da ne ko bai dace ba, ni kuma in zo in faɗi abin da na fahimta in kare.
Na'am. Da dalilin ka. Na'am. Mhm. Sosai.
Wannan kuma yasa muke faɗi da babban murya, kuma a faɗi da ihu, a haɗa da kuwa, a ɗauko Imam Ali alaihi salam a ɗora shi a teburin bahasi.
Mhm. Mhm. Na'am.
Wallahi a ɗauko Ali alaihi salam a ɗora shi a teburin bahasi,
Zai tabbata cewa matsayin da aka bashi bal ma ba a faɗe shi.
sai a zo a tabbatar alin da muke faɗi shine alin ko ba shi ba ne, yana da matsaloli, ku zo ku faɗi, wallahi mushkila.
Sosai. Na'am. Mhm.
A ɗauko wani imami daga cikin imamanmu a ɗora shi a teburin bahasi. Mu ba mu ce kala umma annabi su numfasa ba.
Na'am.
Wannan yasa abin da Ibn Taymiyya ya karanta ya rubuta da zage-zagen da muke karantawa,
Mhm. Sosai.
kuma muke zuwa mu ce ga abin da Ibn Taymiyya ya faɗi, amma mu a ra'ayinmu ba daidai ba ne.
Sosai, saboda dalilai kaza da kaza.
Ku bari a ɗora kowa a teburin bahasi.
Na'am.
Matuƙar abin da kuke faɗi akan magabatan nan gaskiya ne, aƙidar ku daidai ne, kun yarda da ita, za ku iya tsayawa gaban Allah wanda yake ya san zahiri ya san ɓoye, ku kare ta.
Na'am. Na'am.
Me yasa kuke jin tsoro a duniya a ɗora ta kan teburin bahasi?
Mhm.
Wala Allah ka ce ai ba dan Allah ba, la mushkila. Ko wanda zai ɗora ba dan Allah ya ɗora ba, la mushkila, ya zo ya ɗora. Ali alaihi salam, ko dan Allah zaka ɗora ko ba dan Allah ba, zagi zaka yi ko me zaka yi, zo ɗora shi kai bahasi.
Sosai. Ko ba da Allah ba. Na'am. Na'am.
Zo ɗora shi kai bahasi.
Ka tabbatar da ilimi.
Kawai ya zama hatu ka tabbatar da ilimi.
Na'am. Burhanakum. Mhm.
Aƙidar mu zo ɗora ta.
Sosan gaske.
Ya an daɗe ana muna ƙarya yake Malam Mustapha. Zo ɗora kai a ilimi.
Na'am.
Kai ba ka zo ka yi har gido ba. Ƴan uwa masu kallon mu, wallahi waɗannan ƙadiyoyin ba fa ƙadiya ba ce ta sunanta ta wuce sunan shi tarihi ba.
Na'am.
La aƙalla in ya zama cewa da gaske waɗannan abubuwan sahabban nan akan shi suka yi wannan aikin, mafi ƙaranci a ce waɗannan abubuwan da muka zayyana Khalifa Usman ya samar, la aƙalla ba su ba sa karɓar tawili na cewa wai an bar abin da ya fi ne.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan yana nuna kwata-kwata a mahangar sahabban nan ba addinin manzon Allah ba ne. Mafi ƙarancin natijar da za a kai al'ummar musulmi su aje waɗannan.
Sosan gaske.
Da gaske an aje yanzu?
La.
Wannan shine bahasi. Za ka iya, mutum zai iya ruɗar kanshi ya gamsar da kanshi, wallahi bai warware matsala ba.
Kuma shi kuma mutum dole wannan idan ya yi bincike zai kai ga cewa ya samu yaƙini akan abin da yake ne.
Abin da yake in ya tamu yaƙini daidai yake.
Sosai.
Wannan Allah ya ji kan ayin baɗin mu.
Na'am. Alaihimussalam.
Imam Sadiq alaihi salam yake cewa duk mutumin da ya shigo addini ba akan asasin ilimi ba, da ya fahimci me yake yi ba, zai fita daga cikin addinin nan kamar yadda ya shigo shi.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Kafar shi rawa take.
Saboda shi ba da ilimi ya shigo.
Bai gane ba, bai gane ba, bai fahimci me yake yi ba.
Na'am. Mhm, mhm. Na'am.
Ya ce amma in ka shigo akan asasin ilimi, Ka san me kake yi.
Na'am.
Za a tarar da katon tsauni a gusar da shi da muhallin shi, amma kai ba a gusar da kai ba. Saboda akan asasin ilimi da basira, ka san me kake yi ka zo.
Da hujja ne. Sosan gaske.
Wannan yasa na sha faɗa a nan, malamai a wannan tashar sun sha faɗa, mu a komai kana da yanci kai tambaya.
Sosai.
Kana da yanci kai shakka, ala gafarta malam. Illa kawai mu abin da ba mu yi imani da shi ba, ka yi shakka ka gina hukunci ba tare da bincike ba. Je kai shakka, amma ka bincika. Binciken nan kuma ka yi na Allah da annabi. Ba je ka ce bincike kake, ka je ka samu bakal wanda bai san bambancin da firro ba, ka ce wai akan asasin maganar wannan daƙiƙi ruɗaɗɗe da ya ruɗe za ka yi bincike.
Herro da ferro ba.
Wannan dama a bisa ɗabi'a baka kama hanyar bincike ba.
Sosan gaske.
Amma malam ya shakka ta da ruɗani malam.
Sosai. Kuma ka biɗi masana abun.
Amma da sharaɗi ka nemi masana ka tambaye su.
Sosan gaske.
Kana da yanci da walwala, ka menene addini nan, ka yi tambaya ka ce me yasa.
Musamman addinin nan kusan shine hanyar tsira gare mu.
Ba ka yi yanzu ba ma, Malam Mustapha, gobe kiyama Allah zai ce ma me yasa.
Me yasa ba kai ba?
Yanzu ka ƙi bincike, ka ce ra'ayina aƙida ta kaza. Musamman ma malaman salafiyan nan sun ce muna aƙidar ka in ta inganta, lokacin Allah zai zo ya fara sallah, azumi, zakka, hajji, wa illa da ana auna aƙidar mutum ba daidai ba ne ba.
To shikenan.
Ba azumin shi ma na Maulana na Ramadana ya tafi menene, ya tafi Ya hau iska malam, ya bi ruwa malam.
Ya hau iska kawai.
So lokacin da aka zo aka ce aƙidar ka ce nan, ka gina aƙidar ka baka bincike, ka hana al'umma annabi su yi bincike, ana motsawa za a kira da zaune tsaye, sai aka je lahira Allah ya ce me yasa ka yi imani?
To ba.
Dole dai ka ba Allah amsa.
Ya kamata ka amsa wannan tambaya.
Gara tun yanzu a duniya ka amsa tambayar Allah kafin ka je lahira. Tambayi kanka cewa da gaske wannan abin da na yarda daidai ne?
Da kuma wani dalili ya zama daidai.
Da wani dalili. Wallahi in ka kawo ranka rankan dalili a nan duniya za ka iya faɗi, ka barin an je lahira ka gaya ma Allah ka gani irin wannan dalilin zai warware ma matsala ko ba zai warware ma ba.
Allah zai karɓe shi.
Ka ce ma Allah haka muka taso a al'umman mu, haka muka ji malamai suna faɗi.
Inna wajadna aba'ana ala umma.
Wallahi Allah malam, sai ka gaya ma Allah, Allah ya ce ma masha Allah, barakallah, irin wannan dalili a nan duniya za ka iya yi, amma lahira fa?
Allah ba zai karɓi irin shi ba.
Dalili na gaba da sun malaman suka karanta hujja da shi, suka ce sun mafaraqahu, a haska muna gashi nan da bulan rubutu, Talha wa Zubairu wa lahiqa bi Makka wattafaqa ma'a Aisha.
Na'am. To fa.
Wa kanat qad madat ila al-hajj wa Uthman mahsurun, wa kanat Aisha tunkiru ala Uthman ma'a man yunkiru alayhi, wa kanat tukhriju قميص رسول الله صلى الله عليه وسلم وشعره وتقول هذا قميصه وشعره لم يبلى وقد بلي دينه. Wannan malamin ya ce Talha da Zubairu ya zama cewa sun tarar da na Aisha a Makka. Yaushe na Aisha ta bar
garin Madina ta je Maka?
A lokacin da aka zo aka kewaye Khalifa Usman za a kashe shi. Haka wannan mai tarihin ya fara. A lokacin inna ta ga ya kamata ta tattara nata da nata ta tafi zuwa aikin hajji malam.
Na'am, kuma ta ga gaɗiyanta suna rigima.
Me yasa? Ya ce wa kanat, alhali ta kasance tana daga cikin masu wa Khalifa Usman gyaran fuska tare da masu gyaran fuska ɗin.
Na'am, ba ta yarda da tahiyan shi ba.
Wa kanat tukhriju qamisa, ba wai su sun tsaya suna cewa biɗa ba ne. Lala, siyasar da inna ta taka ta wuce tasu.
Sosai.
Ta miya ita inna tunda tana da rigar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ina faɗan abin da wannan malamin ya faɗa.
Malami ya rubuta.
Yace za ta fito da rigar manzon Allah, ta ce ga rigar manzon Allah kalau fes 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 yanda take.
Ba ta tsufa ba har yanzu.
yanda manzon Allah ya bar duniya ya bar wannan rigar tana nan. Ga yanda gashin manzon Allah ya bar duniya yana nan. Ba su lalace ba, ba su yi komai ba, amma addinin manzon Allah an tsufantar da shi.
Ya rahmatullah.
Wannan maganar ba ta wasa ba ce.
Sosan gaske.
Akwai buƙatar tabbatar da ita ko korar da ita.
Sosai.
Tabbatarwa da korewa ta ilimi, ba kawai ka ce ƙarya ba ne.
Gafarta malam, a bisa ƙa'ida ta karatu, malaman nan a matsayinsu na malaman sunna sun tattara ma al'umma abubuwan da suka zo hannunsu. Ko da mun kaddara cewa waɗannan hadisan ba su inganta su ba, amma yawan naƙaltowa daga mutane daban-daban a bisa ƙa'ida ta karatu yana nuna cewa mutum zai iya kaiwa ga cewa lallai wannan matsalar akwai buƙatar a zo a yi bahasi a duba ta.
Akwai aganta.
Wa illa me yasa magabatan nan za su tattara muna irin waɗannan zantuka ne?
Nan an faɗi, nan an faɗi, nan an faɗi, na'am.
Haka kawai wasu abubuwa ne da ba su da tushe. In ƙirƙirar su aka yi, waye ummul khaba'is din ƙirƙirar su?
Sosai.
In sun auku, da gaske sun auku.
Na'am.
Idan ƙirƙirar su aka yi, kaga bincike zai no sai a zo a tabbatar a ce wane ya ƙirƙira.
Kawai an wuce gudun.
Wannan kuma Allah ya ji kan malamanmu. Shi yasa zaka ga malami ya zo ya rubuta littafi sahabi 100 da aka ƙirƙira da Allah bai samuwar su ba.
Na'am. To fa.
Babu su a doron ƙasa, aka ƙirƙire su aka ce akwai su. Sai zo ya fara bahasi saboda dalili kaza da kaza da kaza. Wannan shine ci gaban ilimi.
Na'am.
Ba kawai ka sha iska ba ka ce ƙarya ne babu, ƙarya ne babu. Suwa suka ƙirƙire waɗannan?
Na'am.
Waɗannan malaman da ba su suka ƙirƙire su ba. A matsayinsu na ahli sunna masu ganin Khalifa Usman khalifa na uku ɗan aljanna, bayan da za a yi su ƙirƙiri waɗannan abubuwan su rubuta ma al'ummar musulmi su.
Sosai. Na'am. Na'am.
La aƙalla wasu abubuwa ne da sun tarar ana faɗa. Ya aka yi ake faɗar su?
Na'am.
Wannan shine ka'idar karatu. Ba haka kawai ka zo ka ce duk ƙarya ba ne. Wannan la mushkila, aka iya cewa ƙarya ne. In ka je lahira wannan kai ma Allah subhanahu wa ta'ala bayani, ba ruwan mu, kabarin ka daban.
Ka ansa. Na'am. Na'am.
Tarihin Abil Fida, marubucin littafin shine Ismaila ibn Abil Fida, bugun Maktabatal Mutanabbi ne, Alƙahira, juzi'i na farko, shafi na 172.
Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, daga cikin ibarori na ƙara jaddadawa, ni ba na cewa wai duk abin da waɗannan malaman suka faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne, amma alhaƙu wal insafu ga mutumin da yake so ya addini a bisa 'yanci da walwala, a bisa ilimi, yana da buƙatar ya yi bincike ya tabbatar ko ya kore.
Mhm. Aka makala. Na'am. Mhm.
Kuma korewar shi da tabbatarwar shi baina huwa bain Allah.
Sosan gaske.
Shi zai tsaya gaban Allah a ce me yasa kai imani da kaza.
Na'am.
Wani lokaci za mu iya ganin abubuwa masu sauƙi ne, amma ku je ku tambayi malaman, duk abin da ka yi imani da shi fa lahira fa sai ka kare shi fa.
Mhm. Sosai.
Ba a caca fa.
Ba caca.
Wallahi wannan da ko da malaman suna ta yi muku ihu da kuwa da cewa kafuru, kufuru, shirku, bid'a, kashewa, kar ku ji, kar ku yi menene, amma in kuka zo kuka tambaye su, ala gafarta malam, aqidar mu da muke akai, lahira Allah zai tambaye mu ko zai ce muna mu shiga aljanna bi gairi hisabin?
Na'am. Sosai.
In suka tabbatar muku za ku shiga aljanna bi gairi hisabin, la mushkila, wallahi ku yi kwancin ku.
Shikenan, ku yi ta abin da kuka ga dama.
Wallahi Malam Mustapha, dama masu binciken nan sun fi kowa shan wahala, Malam Mustapha.
Wallahi suke farin gashi da sauri.
Lala wala malam.
Su ne ba sa barci.
Ɗauki misali, akwai wani bawan Allah yana daga cikin masana harkar cutar corona.
Na'am. Na'am.
To sai ya je aka yi aikin corona da shi.
Na'am.
Da ya je ya dawo, sai ya fara tunanin, to yanzu fa a bisa ƙa'ida ta likitanci, wannan yana nuna dukkan jikina akwai tsammanin corona ta kama ni.
Na'am. Virus. Sosai.
So wannan yasa ya ba kan shi aiki, ya wasu abubuwan ya manta. Daga ƙarshe ya zo ya gamsar da kanshi lalle corona ba ta kama ni ba. To sai muna magana, sai na ce mai, kaga akwai wani abu da malamin mu ya faɗi. Yanzu kaga mu da bahasin addini ne, kaga za mu yi ta zuwa mu sha wahala.
Sosai. Na'am.
Yanzu ma mu kaga mu muka tashi muka je gurin da masu corona nan suke, mutum ya koma gida wallahi zai ce insha Allah subhanahu wa ta'ala. Asasan ma ba zai zo a kwakwalwar shi ba cewa wai rigar shi da abin nan shi ya kama shi.
Ba,
Na ce me yasa? Saboda ba ilimi, ba fannin mu ba ne.
mhm.
Amma dai ya ce shi yasa malamin yake cewa wallahi maulana, wani lokaci jahilai sun fi masana menene wala hutawa.
Kai da yake masanin ɓangaren ne
Kai da ya zama ka san matsalar corona nan, kana da buƙatar duk kayan ka kai musu wannan alamar tambaya.
sun fi su. Sosai.
Wala haka matsala addini take.
Wanda yake ɗalibi ne to kusan shi ne duk matsala ƙarama.
Wallahi in za mu shiga aljanna bi gairi hisabin, maulana, ya za a yi mutum ya ba kan shi wannan aikin, malam?
Na'am. Lalle lalle akwai aiki sosan gaske aka ɗauka.
Wala sai mu bari malam. Wala sai mu bari mu zo mu yi kamar aikin nasa, kamar yadda mutane suke faɗi malam.
Kuma ba ta warware matsala.
Wala la la, amma wannan ba matsala ba ce, ba a caca a addini.
Sosai.
Musamman ina faɗa kuma wannan waƙe da reality ne, kuma duk mutumin da ya bar ya fita ƙasashenmu na Afirka ya je wata ƙasa, wallahi sai ya tabbatar ɗan Afirka matuƙar bai yi addini ba ya yi hasara zuwa duniya.
Wallahi.
Tunda dai bai fa ji daɗin duniyan ba fa.
Me muke da shi ne, Malam Mustapha?
Wallahi ya kar makala.
In musiba da bala'i muke ciki. Kaga ko wannan cutar da ake magana, Allah ya kiyaye, yanda wasu suke cewa da gaske bata je ba, Allah ya sa haka bata je ba ne, Malam Mustapha. Allah ya sa bata je ba. Ni ba na cewa wai bata je ba ko ta je, amma malam, a ƙasashen da suka ci gaba ya suka karata?
Hatta me ake cewa, gurin da ɗan shago zaka shiga akwai wanda za su
Lala ka'ida ai kaga ba wasu gurare ai ba a hana zuwa shaguna ba.
Sosai.
Amma in ka zo sai an zuba ma abin da zaka wanke hannunka, an baka safan leda ka sa a hannu. Wala maulana, duk wanda ka gani a jakar shi yana da safa, yana da wannan mask ɗin, wani guda biyar, wani guda shida.
Yana yawo da shi.
Wala mu ƙasashen mu ma ya zai yi? Da zaka yi, zaka ga banki in zaka ɗibi kuɗi so nawa zaka ga ana zuwa bayan lokaci lokaci ana abin gan ɗiba kuɗi bishi ma.
Aka maka yau wani makaranta na je, mai gadin makarantar ma yana da abin ɗaukan abun nan.
Kaga in zaka shiga makaranta sai an bincika da gaske kana da corona ko baka da corona.
Mai gadin makaranta To, aka
Wala maulana, in ta je ƙasashen mu, mutum nawa zai mutu?
Wallahi miliyoyi ne. Allah ta'ala dai ya kare su.
Mutum nawa zai mutu? Allah ya sa da gaske in ta je, Allah ya cire ta da gaggawa. In ma bata je ba, Allah ya sa ka ta je. Ni ba na cewa wai bata je ba, ko wani ya ce juri ya ce bata je ba. Shi ihtiyadi mu a ka'ida ta fiqhu ihtiyadi.
Al-ihtiyat.
Ta je ko bata je ba, ka'ida ta masu hankali da addini shine mutum ya kiyaye abin da waɗannan likitocin suka faɗa.
Al-ihtiyat. Tana wajabta. Yayi taka tsantsan. Sosai.
Sawa'un ka yarda ta je ko bata yarda ba, ka'ida ta addini da hankali shine zai iya yiwa ta je.
Sosai.
So la akalla kiyaye kanka.
Zai zamanto ta zuba mu da na'am.
So malam, ni abin da nake cewa, idan ba mu zo muka yi binciken nan, muka yi addinin Allah da annabi ba, dan Allah dan annabi, wani daɗi muka ji a duniya?
Komi.
Wani mu muka more? A zuwan mu, Allahumma illa sai in al'umma za su tashi su nema ma kansu mafita, la akalla ko su ba su more ba, jikokin su masu zuwa nan shekara 200 ko shekara 100 masu zuwa, wala Allah su more.
Su more.
In kuma Allah ya muna mu'jiza, wala Allah yan kwanaki an karibin ya zama cewa waɗanda suka yi aikin, wala Allah su kansu sun iya morewa. Malam Mustapha, malami na gaba yake cewa an Khalifa Abubakar yana cikin waɗanda suka taka rawa a wannan matsala din.
Tofa.
Na kawai Ibn Kasir ya yi ƙoƙari ya cire shi, musamman Ibn Kasir a tashin farkon shi ya sha iska, ya ce ba sahabi ba 'ya'yan sahabbai.
Tofa.
Allah, wannan waɗancan da suka wuce ba 'ya'yan sahabbai ba ne, aka yi bai karɓa ba.
kuma su
Sannan shi ka san me mushkila? Ba sahabi ba 'ya'yan shi, ina sahabban, ina 'ya'yan?
To kuma lokacin Umar fa, lokacin Usman afwan, lokacin sahabai suna nan da yawa.
ba suna nan Mana aikin me suke yi aka kashe?
Ba su hana ba.
Ba su hana ba. Bal ma ya ake suka bari aka binne shi makabartar da ba ta al'umman musulmi ba?
Wannan shi ma Wata mushkila ce mai zaman kanta.
Me suka yi ne? Bayan da za a yi a ce wai ba su sani ba ko ba sa nan.
Bai yi.
Wani abu ne dai gairu ma'akul.
Hankali bai karɓan shi gaba ɗaya.
Wallahi wasu 'yan ta'adda ne kawai suka keroro daga ƙasashen waje, malam, suka zo suka kashe al'ummar musulmi. Sahabban nan suna zaune, suna son addini, suna girmama khalifa, wa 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 suka wuce, ba wanda ya gamsu maulana. Salin alin suka gama suka tafiyar su maulana. Wala Allah da jirgin ƙasa suka zo ko da layi zani, Malam Mustafa. Wannan wani abu ne gairu ma'akul, malam.
Hankali bai karɓa gaskiya.
Wani mai hankalin da zai faɗi wannan?
Sai san gaske.
Ibn Kasir yake cewa wa dakhala, ko haska mana wannan ibara, Muhammad ibn Abi Bakar wa huwa yazunnu annahu qad qutila, falamma ra'ahu qad afaqa qala: ala ayyi dinin anta ya na'thal? Qala: ala din al-islam, ولست بنعثل ولكني أمير المؤمنين. فقال: غيرت كتاب الله. فقال: كتاب الله بيني وبينكم. فتقدم إليه وأخذ بلحيته وقال: إنا لا يقبل منا يوم القيامة أن نقول ربنا إنا أطعنا ساداتنا وكبراءنا فأدلونا السبيل. وشطحه بيده من البيت إلى باب الدار وهو يقول: يا ابن أخي، ما كان أبوك ليأخذ بلحيتي.
بلحيتي. Na'am.
Ibn Kasir yake cewa wa dakhala Muhammad ibn Abi Bakar, dan Khalifa Abubakar ya shiga gurin gidan Khalifa Usman.
To.
Wa huwa yazunnu annahu qad qutila, ya ɗauka an riga an gama kashe Khalifa Usman. Falamma ra'ahu, a lokacin da ya zo ya tarar ashe dogon suma yayi, yanzu ya farfado.
Ya farfado.
Qala, sai yake ce mai: ala ayyidina anta ya na'thal? Ya kai wannan tsohon banza, ina faɗin abin da suka rubuta. Akan wani addini kake? Qala, sai Khalifa Usman ya ce mishi: addinin musulunci.
Na'am. Walastu na asalan.
Kuma ni ba tsohon banza ne. Walakin ni amirul mu'minin, ka sani ni fa sarkin mu'minai ne.
To fa.
Ni fa shugaban ka ne. Faqala, ya ce: gayyarta kitab Allah, Yaushe za ka karɓa sunan muminai, sarkin muminai, lokacin da kake bin Alƙur'ani? Ya ce gayyarta kitab Allah, ka canza littafin Allah.
Na'am.
Faqal, sai Khalifa Usman yake ce mai, littafin Allah ya yi min hukunci? Wannan littafin da kake cewa na canza shine littafin da zai zama alƙali tsakanina da kai.
Na'am.
Fataqaddama ilaihi wa akhadha bi lihiyatihi, sai ya je ya zuwa gare shi ya kama gemun shi. Wa qala, yake cewa inna haƙiƙa mu in aka je ranar alƙiyama Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓi uzurinmu ba a lokacin da muka ce Allah ka sani mun biya shugabannin mu, mun bi manya-manyan mu, manya-manyan mu suka ɗauke mu daga hanyar manzon Allah suka ɗora mu wata hanya.
Na'am. Na'am. Kawai su biyayya suka, na'am.
Ya ce wannan uzurin Allah gobe kiyama ba zai karɓa ba.
Ba zai karɓe shi ba. Na'am.
Wannan yasa kawai ya jawo Khalifa Usman ya fitar da shi. Shi kuma Khalifa Usman yana ce mai, ya kai ɗan ɗan uwana, babanka ba zai yi min irin wannan aikin da kake yi ba.
Na'am. Na'am.
Ibn Kasir yake yayi ta'aliki yake cewa a ƙarshe dai da ya mai wannan maganar ya ƙyale shi, ya sake shi.
Na'am.
Sauran mutanen suka zo suka yi da kashe shi. Wannan la mushkila, mu tafi a yanda Ibn Kasir ya faɗa cewa ya sake shi. Me yasa faɗi waɗannan zantukan?
Sosai.
Me waɗannan zantukan suke nuna?
Na farko dai ya kira shi na asal.
Wannan duk mu ƙyale shi.
Na'am.
Cewa gobe kiyama ka canza littafin Allah.
Sosai.
Gobe kiyama mu ce ma Allah mun bi shugabanninmu da manya-manyanmu da magabatanmu, wannan ba zai tsira da mu ba. Me yake nufi?
Na'am. Yana nuna cewa a rayu a kan addini da dalili da hujja.
Wannan matsala ce ta lahira.
Sosai.
A ina ya zo? Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin Abul Fidani Isma'ila ibn Umar ibn Kasir Ad-Dimashqi, wafatinsa shekara ta 774, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, bugun Daru Ihya Turas Arabi, bugu na farko shekara ta 1408 wanda ya daidai 1988, juz'i na 7 shafi na 207.
Malam, ana ce mana kamar minti 2 suka mana saura daidai.
La mushkila Malam Mustapha, a minti 2 ɗin nan ya kamata in gama wannan bahasin, sati mai zuwa ba zan kara magana a kai ba.
Ya zamanto mu je wani guri insha Allah.
Ku haska muna magana ta gaba. Yake cewa Ka'ab ya gaya ma Khalifa Usman, ya ce ya Usman, inna kitaballah liman balagahu wa qara'ahu wa qad sharaknaka fi qira'atihi wa mata lam ya'mal alqari'u bima fihi kana hujjatan alayhi.
Na'am. Na'am. Na'am.
فقال عثمان والله ما أظنك تدري أين ربك.
Na'am.
فقال هو بالمرصاد.
Na'am.
Wannan yana magana ta hada shi ga Khalifa Usman.
Na'am.
Khalifa Usman ya nuna mishi kai kana magana Alkur'ani wannan a dunkule zaka ci gyara na.
Na'am.
Lokacin da aka saukar da Alkur'ani kana cikin tsatson menene? Mushriki. Yaushe ka shigo addinin nan da zaka yi min magana?
Na'am.
Yake ce mai ya Usman, littafin Allah hujja ne akan wanda ya je gare shi ya karanta shi.
Na'am.
Da ni da kai mun karanta littafin Allah, sawa'un ina nan aka saukar da Alkur'ani ko bana nan, matuƙa Alkur'ani ya tarar da ni hujja ne a kaina.
Na'am. An ya zo. Na'am. Na'am.
Ya ce duk mutumin da ƙari'u mai karatun Alƙur'anin da baya aiki da shi zai zama hujja a kan shi.
Na'am.
Zai zama gobe kiyama za a kafa mishi hujja a ce ka yi imani da Alƙur'ani amma ka taka Alƙur'anin.
Na'am.
Sai Usman, Khalifa Usman yake ce mishi, ka koma san ina Ubangijinka? Ya ce cewa wa bil mirsad, yana madakata.
Mirsad. Na'am.
Wannan wani malami ne na sunna ya faɗi wannan magana ɗin. Ansabul Ashraf shine dai marubucin shine Baladari, wafatin shi shekara ta 279, wannan littafin da muka faɗa juzu'i na 5 shafi na 531.
Na'am.
Yan uwa masu kallon mu, ni ba ina cewa wai waɗannan zantukan sun tabbata ba, la, akwai buƙatar aje a bincika, kuma ba iya duk abin da suka faɗa na faɗa a nan ba.
Na'am.
La, ni wannan na aje ma malamai da ɗalibai ma'abuta bincike. Malamai su je su bincika, in sun tabbatar su kira su taimaka su ce sun kai ga natija, sun kore su kira su taimaka su ce sun kore saboda dalili kaza da kaza.
Na'am. Ce sun kore da dalilai.
Ɗalibai ma'abuta bincike, ni ba ina faɗin masu ihu da kuwa ba da ba su sanya ake bincike a duniyar karatu ba, wanda mutum ya je ya hardace wasu ayoyin Alkur'ani da wasu hadisai ya zo yana ta kufuru shirku lala.
Na'am. Na'am.
Ni ina maganar mai iya zuwa ya samu awanni yana duba littafi, wanda da gaske zai iya bincike.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma bainahu
Wa bainallah. To aka yi makalla, muna godiya sosai. Masu kallonmu masu daraja, da fatan shi wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka sani, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Shirye-shiryen Alwilaya TV Hausa a watan Ramadana, watan alfarma. Masu kallonmu masu girma, wannan gidan TV naku ya tanadar muku shirye-shirye mabambanta a wannan wata, tun daga farkonsa har ƙarshe kamar haka. Shirin tafsirin Alkur'ani mai girma zai riƙa zo muku tare da Said Ibrahim Zakzaki, Allah Ta'ala ya ƙara masa kariya, a kowace rana da misalin ƙarfe 7 na safe. Za a maimaita ƙarfe 3 na rana da kuma ƙarfe 11 na dare.
أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر.
Mabuɗin Aljanna. Shirin Mabuɗin Aljanna zai riƙa zo muku a kowace rana. Lokaci ƙarfe 8:30 na safe, za a maimaita ƙarfe 4:30 na yamma. Hukunce-hukuncen azumi. Shirin hukunce-hukuncen azumi zai riƙa zo muku kai tsaye a kowace rana, banda Asabar da Lahadi. Lokaci ƙarfe 10:30 na safe, za a maimaita ƙarfe 6:30 na yamma da kuma ƙarfe 2:30 na dare. Furanni masu ƙamshi. Shirin Furanni masu ƙamshi zai riƙa zo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 12 na rana. Za a maimaita ƙarfe 8 na dare. Barka da shan ruwa. Shirin Barka da shan ruwa zai riƙa zo muku a kowace rana. Lokaci ƙarfe 8:30 na dare. Za a maimaita ƙarfe 6 na safe da kuma ƙarfe 2 na rana. Tare da Alkur'ani. Shirin Tare da Alkur'ani zai riƙa zo muku a kowace ranar Talata kai tsaye da misalin ƙarfe 9 na dare. Za a maimaita ranar Laraba ƙarfe 4:30 na dare da kuma ranar Alhamis ƙarfe 12:30 na rana.
أتيتك والضيوف تزاحمت، أنت الكريم، أنت الكريم، أنت الكريم.
Al'umma Ɗaya. Shirin Al'umma Ɗaya zai riƙa zo muku a kowace ranar Alhamis kai tsaye. Lokaci ƙarfe 9 na dare. Za a maimaita ranar Juma'a ƙarfe 4:30 na dare da kuma ranar Asabar ƙarfe 12:30 na rana.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, yanzu lokacin masu kallon mu ne insha Allah. To masha Allahu, masu kallon muna da saƙo na farko daga Lawal A Lawal kenan, ya ce salamu alaikum, da fatan kun sha ruwa lafiya. Mai gabatarwa Mustapha Garba da Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara hasken makaranta. To Malam Lawal, muna godiya sosai, kuma da fatan kun sha ruwa lahiya, Allah ya karɓa mana ibadodinmu gabaki ɗaya. Sako daga Jawad Fataskuman kenan, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah Mustapha, a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Sheikh Yusuf Judi, muna godiya sosai. To muna godiya sosai Malam Jawad daga Fataskuman, Allah Ta'ala ya ba da ladan zumunci. To insha Allahu ana ce mana muna tare da Alhaji Tasi'u bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji Tasi'u, barka da warhakan.
Allah ya gafarta Malam Mustapha.
Barka Alhaji Tasi'u, ya ibadodi, ya haƙuri?
Alhamdulillah malam, ya ibada?
Alhamdulillah, Allah ya karɓa mana.
To Ubangiji Allah ta'ala ba mu ladan ibada.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha. To Alhaji Tasi'u, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da lada, da fatan za a sake kira a faɗi saƙon da ake ɗauke da shi. To akar makalla, muna da saƙo daga Muhammad Kamil kenan. Ya ce assalamu alaikum, saƙo daga Muhammad Kamilu Fataskuman kenan. Ya ce ina taya al'ummar musulmi na faɗin duniya ga baki ɗaya murnan zagayowar watan Ramadan. Allah ya sada mu da alkhairin da yake ciki. Wanda daga cikin saƙon shi yake cewa kuma Allah ta'ala ya ƙara majagora lahiya sai da Ibrahim Yakubu El-Zakzaky kenan, hafizahullah wara'a. To Malam Muhammad Kamilu, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya karɓi ibadanka. Sai saƙo daga Umar Jibrila kenan. Umar Jibril yake cewa assalamu alaikum Alwila. To ana ce muna tare da Malam Murtala Ahmad daga Zaria. Malam Murtala, assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Barka Malam Murtala, ya ibadodi, ya haƙuri?
Alhamdulillah, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ta'ala ya sa mu dace da albarkacin da ke cikin wannan wata.
Alhamdulillah. Ilahi bijahi Zahra.
Ina ma Malam Judi barka da warhaka.
Barka ka dai Malam, ina godiya, Allah saka da
Malam yana ansa.
Sannan ku da ƙoƙari, Allah ta'ala ya ba ku ladan wannan aiki da kuke yi.
alkhairi.
Allah ta'ala ya an ibadojinmu, Allah ta'ala ya karawa kai lafiya, Allah ta'ala ya ba mana shi da gaggawa da kuma kasance tare da shi a da yake. Allah ta'ala ya ba mu ladan wannan watan, Allah ta'ala ya albarkace mu da duk albarkacin da ke cikin sa. Allah ta'ala ya kara mana lafiya, kwato mana shi da gaggawa. Assalamu alaikum.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha. Malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi.
Malam, Allah saka da alkhairi. Mun gode.
Insha Allahu. Malam Umar Jibril kenan yake cewa Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da Malam Yusuf Judi da mai gabatarwa, muna godiya sosai. Sai tambaya da yake yi, yana cewa ina da tambaya, ana shin wai shin shi Khalifa Usman, to tambayan shi kaman dai rubutun bai fita da kyau ba, da fatan in yana kusa ya sake turo saƙo tun da ya haɗa. Na'am, ana ce mana muna tare da Malam Yusuf bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum rahmatullah. Malam Yusuf, barka da warhaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Yusuf, bismillah.
Hello?
Muna jinka.
Hello?
Muna jinka Malam Yusuf.
Hello?
Wala Allah zai yi kila baya jin mu shi.
Assalamu alaikum rahmatullah. To Malam Yusufa, mu muna jin ka, da fatan insha Allahu za ka sake kira domin mu je saƙon da kake ɗauke da shi. Muna godiya.
Sosai, ko da baya jin mu, tunda mu muna ji, in ya kira zai iya faɗan abin da yake so ya zama ya faɗa.
Sai shi ci gaba da magana insha Allah kenan. To insha Allah muna da saƙo daga Abba Kwamfuta kenan daga Fatas Kuman, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barka da warhakan, da fatan kun sha ruwa lafiya, a miƙa min saƙon gaisuwa ta. To muna tare da Ɗanlami Direba. Assalamu alaikum warahmatullah. Ɗanlami Direba, barka da warhakan.
Assalamu warahmatullah. Malam Mustapha, barka da dare.
Barka, ya haƙuri, ya ibadodi?
Alhamdulillah, da fata an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ta'ala taimake mu, ina gaida Hujjatul Islam Shak Joji.
Malam yana amsa.
Saka da alkhairi.
Ina godiya ƙwarai malam. Ya saka da alkhairi.
Allah ta'ala ya ƙara kusanci.
Ilahi ilahi.
Allah kuma ya ƙara malam lafiya. Allah ta'ala ya gaggauta kwato shi daga hannun wannan azzalumai.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Ubangiji Allah ya taimake ku, Allah ta'ala ya sa tashi lafiya.
Muna godiya sosai Ɗanlami, Allah ya saka da
saka da
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Tashi lafiya.
Insha Allah, muna godiya Malam Ɗanlami, Allah ya bada lada.
To aka makalla saƙon Abba kenan daga Fatas, kuma yake cewa a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi tare da mai gabatarwa. Sannan kuma dan Allah ina so ku turo mini shirin ku na shirin da kuka yi na wancan sati. To insha Allah. To Alhaji Tasi'u ana ce mana ya dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhaji Tasi'u, barka da warhakan.
Allah ya gama malamin sa, na dawo.
To bismillah Alhaji Tasi'u, muna jin ka.
Malam, ya ibada?
Alhamdulillah Alhaji Tasi'u.
Malam, a duka mun saƙon gaisuwa zuwa ga babban malam.
To malam yana
Na godiya malam, Allah saka da alkhairi.
Malam Judi, kafin ci gaba da magana, ina son a taimake da ba nan banka tare.
Afwan, da yake sautin ka rage sautin TV.
Ban ji abin da ka faɗa ba malam.
Saƙon suna da ban girma da gaisuwan ban girma tabbata akan Malam Judi.
Na godiya malam, Allah saka da alkhairi.
Allah ya gafarta malam, a taimake ni. Ina son rinka wanda kiran shi tare daga nan duk duniyar da yake, saboda idan na
Bismillah, muna jinka, muna jinka.
Allah ya gafarta malam.
Bismillah, muna tare da kai Alhaji Tasi'u.
Da duk inda nake, na dawo tafiya ne a yanzu haka, duk inda nake sai na ci da wannan program tukuna, duk wani activities na ina bari domin in ji abin da malam yake faɗi, domin gaskiyar magana taron da muke yanke tunanin kowa. Da haka ina roƙo Malam Mustapha, ina roƙo a taimake ni a bani malam dare daga nan duk wanda yake zamu za mu yi, saboda ina buƙatar fitoyi da yawa a wajen shi malam.
To shikenan, insha Allah ka turo sallama ga ita wayan Alwilaya TV na WhatsApp, su kuma ɓangaren da suke kula da wannan janibin za su duba insha Allah.
Ubangiji Allah ta'ala ya karfa.
Sai ka rubuta sunanka, kai ne Alhaji Tasi'u, kana so.
Allah ta'ala ya tsine mu azalman Najeriya.
To muna godiya, muna godiya sosai Alhaji Tasi'u, Allah ya karɓa, muna godiya sosai. Yana son a bashi namban malam.
La mushkila.
Akwai tambayoyi da yawa ya ce.
La mushkila, in ya turo
ya turo sallama sai ya rubuta shine Alhaji Tasi'u yana son namban Malam Judi. Insha Allah za a ga yadda za a yi. Muna godiya sosai. Ana ce mana Alhaji Sabi'u yana bisa layi. Assalamu alaikum Alhaji Sabi'u, barka da warhakan.
Malam Mustapha.
Barka Alhaji Sabi'u, barka da warhakan.
Malam Mustapha, ya himma?
Alhamdulillah, ya ibadodi, ya haƙuri?
Alhamdulillah malam. Ka Malam Mustapha, sannunku da aiki, Allah saka da alkhairi.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Eh to wato malam, ina gaisuwa malam.
Malam yana
gaida malam, malam Allah saka da alkhairi.
Ina godiya ƙwarai.
Allah kuma ya ƙara buɗi malam, Allah ya ƙara hasken makaranta.
Ilahi.
To wato malam, wannan maudu'i da aka ɗauko.
Na'am.
Lalle abu ne wanda da muke da kishin ruwan shi sosai sosai.
Na'am.
Don ba na mantawa lokacin a ATC tun muna shekara ta biyu.
Na'am.
Ai wannan mun samu wannan darasin. To amma ni abin da ya ban mamaki.
Na'am.
Lokacin an ce da abu ya rikice, mutanen Egypt suka zo, sai Sayyidina Aliyu alaihi salam.
Na'am.
Sai ya ɗau da Hassan da Husaini, sai ya kawo su ƙofar gidan shi Usman.
Na'am.
Sai ya ce duk wanda ya zo, kowa dukansu suka riƙe takwabi, aka ce duk wanda ya zo wannan ƙofar gidan kowa ya shi su kashe shi.
Na'am.
To daga ƙarshe wa'annan da suka ga ba za su iya bi ta ƙofar gida ba, sai suka haura ta bayan gida, sai suka je sai suka kashe Khalifa Usman.
Na'am.
To abin da ya bani mamaki shine tun a wannan lokaci abin da ya sa ni shakkun da na kasa samun warwara a kai.
Na'am.
Wanda ya wannan aikin. Sai na ji kuma Aisha tana Maka, ta ji labarin cewa an kashe Usman. Sai daga nan sai ta tafi, sai ta je Basra da ina, sai ta je ta haɗa runduna akan cewa ta je ta ɗaukansa. Sannan daga baya shi Muawiya aka ce Sayyidina Aliyu da ya hau, Ya sauke gwamnoni gaba ɗaya. Abin da kenan aka karantar da mu, sai mutane ma'abota hankali da dogon tunani fiye da nashi kenan. To sai suke cewa bai kamata daga hawan shi ya sauke gwamnoni ba, ya kamata sai an ci gaba da tafiya kafin nan ya haka. Wai yana daga cikin abubuwan da ya sa ya kasa jagoranta al'umma da ya kamata.
Kaga a wannan magana sun mafi Imam Ali
ba zai sauka daga kan wannan kujera ba har sai Sayyidina Ali alaihi salatu wassalam ya ɗauko, ya kamo waɗannan mutane wanda suka yi wannan kisa, ya hukunta su.
Na'am.
Shi kuma ya ce yana da abin da ya kamata ya yi mubaya'a kafin nan, in al'umma kansu ya haɗu nan ne za a samu waɗanda suka yi waɗannan laifin a hukunta su.
Sosai.
To wannan abin yana daga cikin abubuwan da yake kulle min kai, malam. Inda ƙarin haske, menene dalilin Aisha na zuwa wannan yaƙin? Akan jinin shin ne ta yi wannan yaƙin, jinin Usman?
Na'am.
Ko kuma akan wani dalili ne?
To insha Allah.
Insha
Allah ya muna godiya. Muna godiya sosai, Allah ya bada lada.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Insha Allah, wannan mudakala mai Kima, muna godiya, Allah ya bada lada.
sosai. Wala Allah yana cikin abin da yasa na ƙara kawo me alaka tsakanin abubuwan da muka ishara da Imam Ali ya gyara. La mushkila, malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustafa na waje na, barka da warhaka.
A babban mutum, barka da shigowa, ya ibadodi?
Godiya nake, alhamdulillah.
Allah ya karɓa mana. Na'am. Yawa Malam Kabiru, kamar azumin nan fa ya dake ka, na ji muryan ka yayi ƙasa.
Ina godiya ƙwarai malam, wala Allah zai iya yiwa network ne, azumin ba a daɗe da farawa ba, Malam Mustapha. Na godiya ƙwarai, Malam Kabiru.
To insha Allah ta'ala, a mataki na biyu, ina ƙara tawassuli da wannan lokaci na Ramadan.
Na'am. Na'am.
Allah ta'ala ya ƙara mai jagora na lafiya da sauran Allah ta'ala shi kuma jagora shi ƙoshin lafiya.
Bijahi Zahra.
Mataki na biyu kenan.
Ilahi.
Lallai Sheikh Umar Judi Juyin Hujja.
Na'am.
Ina mai ganin wani cewa
Malam Kabiru, muna jin ka, bismillah.
Wala Allah zai iya yiwa network ɗin yana yana da matsala.
Network ɗin kaman bai ba da haɗin kai. To Malam Kabiru, muna godiya sosai, da fatan insha Allah Malam Kabiru zai sake shigowa insha Allah. To ana ce mana muna tare da wani bisa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum malam, kana jina? Bismillah. To ina jin shi ma wannan malamin baya jin mu. To aka makalla muna da saƙo daga wannan namban daga Najeriya kenan, 3155, yake cewa Allah ya saka muku da alkhairi. To muna bi haƙƙi Zahara. To insha Allah muna godiya sosai. To akan makalla gashi akwai saƙonni, to kuma kaman ina ganin lokacin ya tafi haka, ko akwai wani abin da kuke so?
To malam, kan magana da Malam Sabit ya yi.
Na'am.
Dama wannan yana cikin abin da za mu yi magana nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala, musamman ma mun yi ishara da nuni, mun fara da abubuwan da suke da alaƙa da addini ne waɗanda Imam Ali alaihi salam ya gyara, kafin mu tafi ya zuwa ga abubuwan da suka shafi harkar gudanarwa har zuwa ga abin da ya samar da yaƙi. Wannan la aƙalla muna da buƙatar wannan muƙaddimar da muka yi a gurguje, ba kuma muna cewa dole ta inganta ko bata inganta ba. Lala an kashe Khalifa Usman, amma ga abin da wasu malamai suka kawo, su malamai su ƙara bincikawa, in sun tabbatar nurun ala nurun, sun kore tuba lahum husnul ma'ab. So wannan kaga zai ba mu damar, wannan zai taimaka cewa mu fahimci me ya auku ne.
Sosai.
Wannan saboda zai musamman ma Imam Ali alaihi salam da ya zo ranar farko yana zuwa ya yi jawabi, ya ce al'amura ga baki ɗaya hargitse suke.
Na'am.
Wanda yasa lokacin da suka bashi, suka ce shugabanci, ya ce a'a. Suka ce a'a, ya suka ce ya karɓa, ya ce a'a. Suka ce ya karɓa, ya ce to wallahi in na karɓa fa zan fa tafi akan sunnan manzan Allah ne, zan yi gyara, kuma in na kama hanya Ba magana dawowa a ciki.
Duk abin da ya tarbi gabana da ya saba ma manzon Allah, zai gyara shi.
Zan wuce da shi. Zan gyara shi ne, kuma ba magana juyuwa. Suka ce sun yadda, sannan Imam Ali alaihi salam ya karɓa.
Salamullahi alaihi.
So wannan zamu zo insha Allah daidai gwargwado, tunda leƙawa muke yi, za mu yi bayani abin da ya sawaka, wala Allah ta hanyar bayanin wasu abubuwan da Malam Sabit ɗin ya faɗa za su bayyana a fili insha Allah subhanahu.
Waɗansu abubuwa su hito. Sosai. To insha Allah malam, bari mu karanta saƙon wannan daga Najeriya, 0980 kenan, Abubakar Garba kenan Uwaisu daga Zaria, ya ce salamu alaikum, a gaishe da Malam Yusuf Judi don Allah. To muna tare da Malam Yunusa daga Najeriya. Malam Yunusa, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Yunusa, bismillah, barka da warhaka.
Barka da sannufa.
Na'am, bismillah, muna jinka.
Yawa. Nake cewa me yasa ana cewa abin ga khalifa wani? Kamata yi a rinka cewa zamanin wani, misali a ce zamanin Abubakar ko zamanin Umar, da a kira su halifofi. Saboda a makarantar Shi'a waɗannan ba halifofi ba ne. Kai har ma a sunna ba wata ruwaya ingantacciya da ta yi nuni da halifancin waɗannan mutane. Ko kuwa? Sai na kamar ana ƙarfafa halifancin su ne a tashar Alwilaya. Hello, kuna jina?
Muna tare da kai sosai, muna fahimta me kake cewa.
Muna ji sosai, malam.
Hello, kuna jina?
Muna jin ka sosai, malam.
Na'am.
Sai na ga wannan tasha ta tashar yanci ce kuma tashar hujja ce, don haka a faɗi komai yadda yake, ba shi bane zagi. Annabi bai kira su halifofi ba, don haka bai dace Alwilaya a kira su halifofi. Kuna jina?
Muna ji sosai, malam.
Sosai malam, muna jinka. Muna jinka.
Yau musamman su waɗannan mutane uku na farko su ne suka wa Banu Umayya shimfiɗa da suka hau, suka halatta cin mutunci da zalunci da tozarci da raini, kai har ma da kisa ga Ahlul Baiti. Su ne suka asasa Banu Umayya. Abinda nake nufi kenan. Shi ne sa Banu Umayya suka karfafe su.
Sosai.
Aka kirkiri hadisai na ƙarya akan waɗannan mutane, aka ma ɗaga su, aka ɗaga alkadarin su fiye da na manzan Allah. Amma ba a yi haƙuri, ba yana wa malam gyara bane, ko ba yana wa abun ga alwala ya gyara bane.
Na'am, muna godiya. Wannan mulahazan taka muna godiya da
Hello, kuna jina?
Kuma da ya zama wala Allah saƙon ya fita insha Allah.
ita sosai insha Allah. Saƙonka ya isa, muna godiya sosai malam, Allah ya saka da.
Na gode ƙwarai, na gode.
Na godiya ƙwarai, malam.
Ta kai maka kun ji magana.
Eh sosai, wala Allah ban san minti nawa nake da shi ba ne.
Bai wuce minti 2, minti 1 ne saura.
To shi bahasi akan abin da ya shafi wannan maudu'i din, akwai jawanib ne muta'addida da ya kamata a yi la'akari da su. Na farko, wala Allah mai kallo na in ya lura wannan abin da yake burge ni, akwai wanda ya taɓa min irin wannan tambaya din. In ya lura na zo magana akan Imam Ali alaihi salam, ba Khalifa Ali alaihi salam nake cewa ba. Nakan ce Imam Ali alaihi salam. Da wace ma'ana? Da ma'anar da manzan Allah yake cewa na bar muku nauyaya guda biyu, ko na bar muku khalifofi guda biyu. Wanda in ka kalli zantukan manzan Allah a iya bincike na, za ka ga akwai guraren da ma'anar khalifa shine ma'anar imam da muke faɗa. Wanda su kuma in ka zo ka tuntuɓe 'yan uwan mu a sunna, in suka ce khalifa, ba da waccan ma'anar suke magana ba, suna nufin wanda ya hau kujera bayan mulki, wanda ya hau kujerar gudanarwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ba da waccan Wanda ya gudanarwa,
Lokacin da nake cewa Khalifa Usman, na fanni magana ne da wannan ma'anar da 'yan sunna suke magana.
Da su Ma'anan da su suka yarda ita.
Yawa, ba da ma'anar inni tarikun fikum khalifataini ba, ko kuma a cikin ku akwai khalifofi guda 12 ba, lala, ba da wannan ma'anar nake magana ba.
Sai san gaske.
Wannan awwalan. Saniyan, muna da ka'ida ta karatu. Lazimi ne in za ka yi magana da mutum, ka yi magana da shi a bisa girmamawa. Wanda babu shakka babu kokonto, yanzu misali wani ya zo ya ce Ali alhaku wal insafu, ba za mu ji daɗi Ba za mu ji daɗi ba.
Za ka ji ɗar kaman akwai rashin ladabi ciki sosai.
Wannan yasa zai ga yanzu ba wai kawai waɗannan sahabbai ba. Yanzu ka ɗauki misali shugaban ƙasar America Trump, malamanmu in za su yi magana cewa suke yi, yanzu misali sai da alƙa'id cewa ake a gaye Trump wani lokaci ko wani abu da ya kama da wannan.
Eh, ka gaye Kalimar girmamawa ne.
Kalmar girmamawa. wanda Sai da abubuwan da in sun wuce gona ne wani lokaci suke kiran sunan shi haka.
Sayyid Trump.
Amma za ka ga kafin shi shugabannin Amerika tare da duk abin gansu kafirai ne ma.
Amma in za su yi magana da su akwai girmamawa.
Sosai.
So ka'ida ta addini ba shine ka aji girmamawa ba. La, la, la.
Saboda ya kamata kai da kake addini ka bayyana hakikanin addininka.
Ka girmama mana, ka girmama mana.
Sosai.
Wannan dole ne. Wannan ka faɗi ba daidai ba ne ka yi magana da mutanen da suna da girma a gurin al'ummar musulmi, ka rinka faɗin sunansu ba tare da girmamawa ba.
Sosai.
Alhaku wannan wala insafu ba wani ilimi da karatu da yake taimakon wannan.
Sosai.
Amma wannan abin da ka faɗi itikadin ka ne ko ba itikadin ka ba ne, lala. Wani bahasi ne daban, amma ka'ida ta addini girmamawa ne.
Yana da zaman kanshi.
Dole kai mu'amala da mutane a matsayin girmamawa.
Sosai.
Wannan ƙari da akwai wasu dalilai da wala Allah lokaci ba zai kawo in kawo ba.
To.
Na farko, khalifa ina nufin yadda malaman suna suke nufi da khalifa. Na biyu, ka'ida ce ta bahasi a ilimi, in zaka kira mutanen da akwai masu girmama su, su.
Girmama su, ka girmama musu
Wannan ka'ida ce ta ilimi.
To muna godiya Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi.
malam.
Da fatan malam sako ya isa gare shi, kuma ina ba da haƙuri ga waɗanda sun tuturo saƙonni amma lokaci bai ba da dama an karanta ba. Akar muka nan muka kawo ƙarshen wannan zaman namu kenan. Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Shekh Yusuf Umar Jude ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.